أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yanzu za mu ci gaba da darasinmu na littafin Nahawul Wadi. Don haka ɗalibai masu koyon Larabci da ko kuma masu koyon ƙa'idodin Larabci, wato nahawu, sai su ci gaba da bibiyan mu, wanda za mu ɗora yanzu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Idan ba a manta ba, mun yi fasali na farko, wato aljumlatul mufida. Aljumlatul mufida mun karanta ta da amsala da albahas, har ma da ƙa'idarta, har ma jarabawa da take ciki mun karanta idan ba a manta ba. Don haka yanzu kai tsaye za mu shiga babi na gaba. Babi na gaba shine wanda yake yin magana akan ajza'ul jumla, wato kashe-kashe ko rabe-rabe na jumla. Yanda in ka ga jumla a jumulce, sentence, za kuma ka iya rarrabe shi ka fahimci yanda yake a rarrabe. Za ka fahimci haka idan muka shiga cikin karatun kai tsaye. Kai tsaye malam da ya buɗe wannan babi na ajza'ul jumla, kafin ya magana akan komai, kafin ya faɗi ƙa'idar, kafin ya faɗi karatun, sai ya fara buga misali kamar yanda ya saba yi a kowane babi a wannan littafi. Misali yake fara bugawa kafin zancen. Don haka da ya ce ajza'ul jumla, idan baka gane meye ajza'ul jumla ba, sai ya ce ga misali, al'amsila, ya ce ga misalai zan baka. Na farko, misali mai lamba ta ɗaya, ya ce rakiba Ibrahimul hisana, rakiba Ibrahimul hisana, Ibrahim ya hau doki. Misali na farko kenan, rakiba Ibrahimul hisana, Ibrahim ya hau doki. Na biyu, misalin da i bayas, sai ya ce yuda'ibu Isma'ilul qidda, yuda'ibu Isma'ilul qidda, wato kaman Isma'il yana tura, wato alƙidda shine abun nan, alƙidda shine kaman muzuru ko mage, kyanwa, wani guri a ce kulluwa ko? To dai a taƙaice masu suna Hauwa su yi haƙuri, ba da su muke ba. To saboda dai haka, to kuliya, wai kuliya, kuliya ake cewa. To shine alƙiddu, amma dai na ce alƙidda saboda ya zo a matsayin maf'ul. Wannan misalan za ku fahimce su in ya zo gaba. Yanzu ku dai fahimci misalan, ku riƙe fassarar su, ku tara kalmomin. In ya zo albahas ɗin yanzu za ku ji. Na uku sai ce ya hasudul fallahu liqamha, ya hasudul fallahu liqamha, wato manomi yana girbar alkama. Alfallahu shine manomi, alfallahu shine manomi, alqamha yana nufin alkama. Ya hasudu kuma fi'ili mudari'i ne na girbi, wato manomi yana girbar alkama. Misali na gaba ya ce ta'akulu shatu fulan wa sha'iran, akuya tana cin fulan wa sha'iran, kaman fulan wake kenan za a ce, ko kuma wani abu ne na Larabawa, wa sha'ir, sha'ir ɗin ma shi ma kaman shinkafa za a ce, ko kuma wani abinci na Larabawa. Wato ta'akulu shatu, ashatu shine akuya, ta'akulu shatu fulan wa sha'iran, akuya tana cin wato wake ko da sha'ir. Na gaba sai ya ce sami'itun nasiha, na saurari nasiha. Na misali na gaba sai ya ce yasda'un nuru fil hujra, yasda'un nuru fil hujra, haske yana ɓullowa ta cikin taga. Idan aka buɗe, dama mai amfanin taga saboda haske ya ɓullo ta ciki ko? Na gaba sai ce tajri safinatu alal ma, tajri safinatu alal ma'i, jirgin ruwa tana tafiya, tana gudu akan me? Akan ruwa. Yawwa, jirgin ruwa tana tafiya, bai ce ya jari ba, sai ce tajari, tana tafiya, saboda a gun Larabawa jirgin ruwa mace ne. In Bahaushe ne ca zai yi jirgin ruwa yana tafiya, da ya ce ya jari safinatu, amma tunda su a gunsu mace ce, sai ce tajari safinatu, jirgin ruwa tana tafiya alal ma'i, akan ruwa. Misali na ƙarshe sai ce hal tuhibbu safara, shin kana son tafiya? Shin kana son tafiya? As-safaru tafiya, kamar fatauci ko zuwa wani guri. Kana son tafiya? Wa yake son yin tafiya? As-safaru nau'in min al-azaba ko juz'un min al-azaba, tafiya yanki ne na azaba. To wannan shine misalan da i bayar a cikin wannan babun.
Sai albahas wanda zai a bahasin da zai yi za ka gane me yake so ya koya maka a wannan misalan. Ka tsaya ka fahimci bahasin da za mu karanta yanzu, za ka ji wai wannan misalan meye alaƙar su da cewa da yayi ajza'ul jumla. Ya ce ajza'ul jumla, ya kawo maka waɗannan misalai guda takwas. To yanzu a wannan bahas ɗin da za mu karanta za ka fahimci me yake nufi da waɗancan misalan. Kai tsaye za mu shiga. Ya ce albahas, ga research, ya ce arafna fi ma maza, mun dai sani a cikin karatun da ya wuce. Ka ji malam fa, saboda ya san ya yi maka a babin farko, sai ya ce kawai arafna, mun sani, saboda ya yi ma sai dai in ba gane karatun da aka yi na babin da muka yi na farko ba. Abin da zai gaya ma, ya ce arafna fi ma maza, mun dai sani kamar yadda ya wuce a baya, annal jumlatul mufida, cewa lallai ita jumlatul mufida ta tarakkabu min ajza'in hiya kalima, tana hauhawa ne daga yanke-yanke na kalmomi. Abun nufi, ka dai sani an faɗa a karatu cewa ita jumlatul mufida tana ginuwa ne da ɗaiɗaikun kalmomi. Ka san wannan aiko? Sai ya ce to wa nuridu an na'rifu fi hadha darsi anwa'il kalimatu fa naqulu. To abin da muke nufi shine a wannan darasin kuma da za mu na ajza'ul jumla, mu fahimci nau'i nau'i na kalmomin da ake haɗawa a gina jumlatul mufida. Yanzu kalmomin zai koya ma yanki yankin su yanda suke, ka fahimci ma meye kalma din, tunda ai ya kamata ka san kalma, tunda an ce ana haɗa jumlatul mufida daga kalmomi biyu ko sama da haka sannan i zama sentence. Wato jumlatul mufida yana nufin sentence. An ce sentence baya haɗuwa sai da kalmomi ɗaiɗaiku sama da ɗaya. To yanzu kalmomin yake so ya koya ma. Sai ya ce idza bahasna fi jumalil lati ma'ana wajadna anna li kalimati Ibrahima wa Isma'ila wal fallaha alfazan tusamma biha ashkasun. Ka karatu ne mai sauƙi. Yace idza bahasna, idan muka yi bincike muka lura, fi jumalil lati ma'ana, a cikin wa'annan jimlolin da suke tare da mu wanda muka karanta yanzu a misali, sai ce wajadana annal kalimatu Ibrahim, za mu samu cewa lallai kalmar Ibrahim wa Isma'ila, da kalmar Isma'ila da muka ji su a wa'ancan misalan, wal fallaha, da kuma kalmar manomi da muka ji ta a wancan misalan, sai ce za mu same su alfazan, wasu lafazai ne, tusamma biha ashkasun, da ake kiran mutane da su, da Ibrahim da Ismail da a ce manomi ko mahayin doki ko mesu ko masaƙi ko ɗan kasuwa. Ice irin waɗannan kalmomin ai wasu lafaza ne da ake amfani da su a kirawo me a kira mutum ba dabba ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Sai ce wa annal kalimati alhisanu, alhisana ɗin nan, ice amma in ka koya da kalmar alhisanu doki, a walƙiɗu da kuma kalmar muzuru, waishata da kuma kalmar akuya, sai ce alfazan tusamma biha anwa'un min alhaiwan, zaka ga su kuma waɗansu kalmomi ne, lafaza ne, alfazun lafaza ne da ake furta su in ana so a ambaci waɗansu nau'i na dabbobi ba mutane ba. Yawwa, sai ya ce wa annal qamha, amma in ka ɗauki kalmar alƙamha da ka ji ta a misalin can, wato alkama, wal fula ko da wake, wa sha'ir ko sha'ir kamar shinkafa, sai ce alfazan, su kuma in ka lura zaka ga waɗansu lafuza ne tusamma biha anwa'in minan nabati, wasu lafuza ne da ake furta su lokacin da ake so a ambaci waɗansu nau'i na tsirrai, abin da ya fito daga ƙasa, ba mutane ba, ba dabbobi ba, a'a, nau'i ne na me a nabatun tsirrai. Sai ce wa annal hujra, amma kalmar hujrata da muka yi amfani da ita a misali, kalmar hujra ɗin nan wato taga, wasafina da kalmar jirgin ruwa, walma'a da kalmar da muka yi amfani da ita ta alma'u wato ruwa, ita alfazun, zaka ga su kuma in ka lura waɗansu lafaza ne tusamma biha anwa'un minal jama'at, zaka ga su kuma waɗansu kalmomi ne da ake furta su lokacin da ake son a ambaci waɗansu al'abubuwa minal jama'at, Daga cikin daskararrun abubuwa ba masu motsi ba. Kaman taga, kaman jirgin ruwa, kaga waɗansu abubuwa ne ba masu rai ba, ba wanda suke girma suke kaza ba suke kaza. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Za ka gane karatun nan, ya ce wa annan nasiha, ita amma kalmar da muka yi amfani da ita nasiha a cikin misalan can, ai duk mun kawo su, in dai ka fahimci misalan da muka karanta yanzu, ai za ka ji duk waɗannan kalmomin ya ambace su. Ita kalmar nasiha da kaga mun kawo ta, wan nuru da kuma kalmar haske, wa safaru da kuma kalmar tafiya, ita alfazun, su in ka lura waɗansu lafuza ne, waɗansu lafuza ne tusamma biha anwa'un ukra min al-ma'ana. Waɗansu lafuza ne da ake furta su don ambaci wani nau'i na ma'ana, ba mai rai ba, ba daskararren abu ba kaza ba, wata ma'ana ce kawai aka zo ta fito. Dan in ka ce nasiha, kawai zan fahimci ma'ana da kake nufi ne, amma ba wani abu ne da za a taɓa shi ba, ma'ana ce kawai. In ka ce annuru haske, shi ma ma'ana ce kawai da zan fahimci ma'anar da kake nufi, a yaye duhu shi ne haske, amma ba wani abu ne daskararre ko mutum da zaka taɓa ba, nau'i ne na me? Na ma'ana. Kamar in ce maka yanayi, kaga yanayi baya cikin jinsin mutane, baya cikin jinsin tsirrai, baya cikin jinsin daskararrun abubuwa, iya cikin jinsi ne na ma'ana. Ina fatan ka fahimci wannan. Sai ya ce wali zalika, ta ka ji karatun, sai ya ce to saboda haka ne tusamma kullu kalimatin min hazihi kalimatun isman. To shi yasa duka irin waɗannan kalmomin dukansu, da na mutanen da na dabbobin da na daskararrun abubuwan da na ma'anar, ita muke kiransu da isman suna, dukansu sunaye ne. Ya ce wa kazalika kullu kalimatin yusamma biha insanun. To haka ne fa duk kalmar da ake kiran mutum da ita, au hayawanun, ko kalmar da ake kiran dabba da ita, au nabatun, ko sunan abin da ake kiran nabatun tsirrai, au jimadin, ko daskararrun abubuwa, au ayyi shay'in akar, ko ma dai komai, in dai wani nau'i ne da ake kiran wani abu da sunansa, komai, to ana kiransa da suna kalma. Kalma, ina fatan kun fahimta. Kalma daban, kalim daban, mun faɗa a darasin farko. Kalma ga ta nan yi ma bayaninta, kalim wani abu ne daban. Akwai bambanci tsakanin kalma da kalim, shi ma za mu zo kansa, amma yanzu kalamun ɗin yake magana. Yawwa. Sai malam ya ce na udu lil jumalin maratun saniya. To mu dai ƙara komawa kan wa'ancan jumlolin misalan a karo na biyu, mu fahimci wani abu mana. Kun ji abin da malam yake nufi? Na udu lil jumali maratun saniya, mu ƙara komawa kan jumlolin can mana don mu fahimci dai wani ilimi bayan wannan. Zo ka ji mai karatu, ice fanajidu anna kullu kalimatin minal kalimati. In ka duba wa'yancan kalmomin da muka yi misali da su, sun rakiba Ibrahim al-Hisana, Ida'ibu Isma'il al-Qidda, duka dai ice in ka duba waɗancan misalan guda takwas, ice fanajidu anna kullu kalimatin minal kalimati, zaka duba duka kalmomin irin su rakiba, wa yuda'ibu, wa yahsudu, wa ta'kulu. Ice in ka duba wa'annan kamar rakiba yana hawa, ko yuda'ibu ko yana turawa ko tunkuɗawa, ko yana tunkuɗawa, ko wa yahsudu yana me, yana sara, da aka ce ya hasudul fallahu, manomi yana saran alkama. To kaga ice ya hasudu din in ka ɗauke ta yana sara. Ice wa ta'akulu da kuma magana tana ci. Ice tadullu ala husulu fi'ilun fi zamanin kasin. In ka lura da su zaka ga wasu ai suna nuna wasu aiki ne da ake yin sa a wani keɓantaccen lokaci. Fa lafazin rakiba, ice in ka duba lafazin rakiba ya hau, rakiba ya hau, ice masalan a misali ya dullu ala rukubi fi zamanin madi. Zaka ga kalmar tana fa'idantar da kai, ta nuna maka an yi wani hawa a lokacin da ya riga ya wuce. Ba za a yi ba, ba ana yi ba, a'a, past ne, an riga an yi. Rakiba da aka ce rakiba Ibrahim hisana, Ibrahim ya hau doki, ai kaga ba ta aka yi zai hau ba, ba ta aka yi je ka hau ba, ba ta aka yi yana hawa ba, ta aka yi ya hau. Kaga already abin ya riga ya faru a baya. Yasa ya ce kalmar rakiba misali ya dullu ala rukubi, tana nuna hawa ne fi zamanin madi, a wani lokaci da ya wuce. Sai ya ce yuda'ibu, Yana tunkudawa ko yana turawa. Ita kuma wannan kalmar ya dullu alal muda'ibati fi zamanil hadir aw al ati. Ita kuma zaka ga tana nuna maka wani aiki da ake kan yi ne ko kuma za a yi. Domin cewa yuda'ibu, yana tunkudawa, ai kaga bai gama ba, yanzu yake yi, ba aiki ba ne da ya wuce. Ya ce awil ati, ko kuma aikin da zai zo, saboda a Larabci wani lokaci ba bambanci tsakanin aikin da ake kan yi yanda suke furta shi da kuma aikin da za a yi. Ina fatan kun fahimta, ba na umarni ba, aikin da za a yi da kuma me, da kuma aikin da ake kan yi, duk yanayi ɗaya suke furta su. Amma aikin da ya wuce, past tense da ake cewa a Turanci past tense, abin da ya wuce, shi wannan lafazin sa daban, shi ake kira fi'ili madi, aikin da ya wuce. Amma fi'ili mudari'i zai iya yiwuwa, in an ce ma fi'ili mudari'i, ana nufin aikin da yake gudana, ana nufin kuma aikin da zai gudana. Ina fatan mun fahimci wannan. Kenan kai tsaye fi'ili madi, kai tsaye fi'ili madi yana nufin aikin da ya wuce. Amma fi'ili mudari'i zai iya yiwuwa yana nufin aikin da ake kan yi, zai iya yiwuwa kuma yana nufin aikin da za a yi. Shi yasa ya ce maka yuda'ibu, yana hawa, ya dullu alal muda'ibati fi zaman al-hadir aw al-ati, yana nuna wani hawa ne da ike faruwa ko da zai faru. Sai ya ce wahallu majarran, da sauransu. Wahallu majarran yana nufin kaman yadda zaka ga in kana rubuta wasiƙa a boko ko da Turanci, kana cikin yin rubutu, in ka gama lissafa wasu abubuwa kawai ka ce etc ko ka ce and others, ma'ana kawai da sauransu. Shine Balarabe yake cewa wahaluma jarran, wahaluma jarran, kamar yana yi ma magana kawai ce ma wahaluma jarran, ai yana nufin da sauransu. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Sai ya ce wa inda ta'ammulul jumal thalathatul akira, amma idan kai ta'ammuli ka lura da kalmomi jumloli guda uku da muka bayan na ƙarshe a misalin, wato jumloli guda uku amma na ƙarshe ba na farko ba a wayancan misalan bakwai. Ice najidu annal kalimatu, zaka ga a cikinsa akwai kalmar fi da ala da hal. In baka manta ba, akwai inda ya ce yastadi'un nuru fil hujra, haske yana shigowa a cikin me, ta cikin taga. Akwai kuma inda ya ce tajar safinatu alal ma'i. Kaga ala, ina fatan mun fahimta. Yawwa, sai ya ce afwan, sai ya ce me, sai ya ce wahal, ya ce iza nuɗiƙa bi kullin minha wahadahu, idan kai zance da kowace ɗaya daga cikinsu, lam yufham lahu ma'ana kamilan, ba sa ba da ma'ana kwata-kwata. Kawai mutum ya zo ce ma fi, ko mutum ya zo ce ma ala, ko mutum ya zo ce ma hal, kaga ba su da ma'ana su kadai. Sai ya ce wa iza nuɗiƙa bi kullin min hafil jumla, amma idan a cikin jumla kai magana da su, zahara ma'anahu kamilan, ma'anarsa tana bayyana. Ya ce to wata samma kullu kalimatin min hadhihi kalimatin salasi harfan. To irin wa'annan kalmomin, irin wa'annan harfan, su muna kiransu harafi ne. Irin wa'annan kalmomin da su kaɗai ba sa ba da ma'ana, kamar ala, fi, hal, min, lam, man, kun, to banda kun, tunda ita tana ɗaukan umarni. Ita in ka ɗauki wa'annan muna kiransu ne harafi, ba a ce musu kalma, su ba su kai kalma ba. Sai ya ce wa kazalika kullu kalimatin lati min hadha nau'i, haka abun yake akan kowace kalma in dai da irin wannan nau'in ta zo. Malam ga ka'ida yayi, ya ce ka fahimci karatun nan da muka yi gabaki ɗaya, za ka iya fahimtarsa a cikin minti 1 gaba ɗaya. Ga wani layi uku da zan karanta ma, za ka fahimci totally ma karatun. Ya ce abin da nake so kawai in koya ma shine alkalimatu salatatu anwa'in, su fa kalmomi gaba ɗaya nau'i uku ne: ismun wa fi'ilun wa harfun. Akwai suna, akwai fi'ili, akwai harafi. Wannan haddacewa ake, ku ringa haddacewa. Kalmomi nau'i nawa ne? Ismun wa fi'ilun wa harfun, kaga uku ne. Ya ce kamar ka tambayi to meye suna? Sai ya ce fal ismu, hi suna, kullu lafazin yusamma bihi insanu, dukkan wani lafazi da ake kiran mutum da shi, au hayawanun, ko dabba, au nabatun, ko tsirrai, au jamadun, ko daskararrun abubuwa, au ayyu shay'in akar, ko ma dai komai. Sai ya ce abu na gaba, wal fi'lu, ka san meye aiki? Yace aiki shine kullu lafazin, Duk wani lafazi ya dullu ala husuli amalin fi zaman al-kas, duk wani lafazi da yake nuni akan wani aiki da aka yi a wani keɓantaccen lokaci, ko lokacin nan wanda ya wuce ne ko wanda zai zo. Ya ce wal harfu, shi kuma harafi, kullu lafazin, dukkan wani lafazi, la yuzharu ma'anahu, wanda ma'anar shi ba ta bayyana kamilan illa ma a gairu cikakke. To kamar yadda kuka gani, sai malam ya ce alƙa'ida, ga wata ƙa'ida. Kamar yadda ya saba a wannan littafin na nahawu, duk babin da muka gama za ka ga zai kawo maka wata ƙa'ida, wato wani rubutu wanda bai wuce layi biyu ko layi uku ba, wanda shi wannan layi ukun so ake ka haddace, domin a wannan layi ukun zai maka bayani da za ka gane gaba ɗaya karatun nan da muka yi. Duk wannan karatun da muka yi kusan shafi guda ko shafi biyu, wannan ƙa'idar da za mu karanta wacce bata wuce layi uku ko layi biyu ba, za ka ji ta tattaro duk abin da aka koya ma. In ka haddace ta, to shi kenan, ko jarabawa aka zo yi ma a nahawu, kana tuno wannan ƙa'idar za ka ba da amsa cikakkiya, ba sai ka karanta wancan karatun mai tsayi ba. Malam ya ce alƙa'ida, ga ƙa'ida: alkalimatu salasatu anwa'in, su kalmomi nau'i uku ne. Kalmomi a Larabci nau'i uku ne. Kaman ka tambaye shi, malam, wani nau'i ne guda ukun? Sai ya ce maka ismun wa fi'ilun wa harfun, shine suna da kuma aiki da kuma harafi. Da yawa dama a kowane yare haka ne. Sai ya ce, kaman kuma ka tambaye shi, to tunda ka ce kalmomi uku ne, suna, aiki, harafi, kaman ka tambaye, to yi min bayanin kowanne, ya zan gane shi cikin guda ukun nan? Sai ya ce maka fal ismu, to shi suna, yanda zaka gane suna, kullu lafazin, dukkan wani lafazi da za a furta shi da Larabci, yusamma bihi insanun aw hayawanun aw nabatun aw jamadun aw ayyu shay'in akar. Duk wani lafazi da za a furta shi ya zama ya ambaci mutum ne ko dabba ko tsirrai ko daskararrun abubuwa, to duk lafazin da in an furta shi wani abu ake kira da shi, to wannan lafazin shi muke kira suna. Kaga ya baka amsa. Sai ya ce maka wal fi'ilu, shi kuma idan kana son ka gane meye aiki, sai ya ce kullu lafazin, dukkan wani lafazi, ya dullu ala husuli amalin fi zamanin kasun, wato dukkan wani lafazi da yake nuni da faruwar wani aiki a wani lokaci keɓantacce, shine fi zamanin kasin. Wato duk lafazin da idan an furta shi nunawa yake cewa an yi wani aiki a wani lokaci keɓantacce, to shi ake kira fi'ili, aiki. Kamar misali a ce maka yana hawa, kaga nuna maka yake yi ana yin wani aiki a yanzu. Ko kuma a ce maka ya hau, kaga nuna ma yake an yi wani aiki a ɗazu da ya wuce. Ko kuma ya nuna maka zai hau, kaga nuna maka yake yi za a yi wani aiki a lokaci mai zuwa. Shi yasa ya ce shi aiki kawai kana gane aiki ne kawai in an furta wani lafazi wanda yake nuni zuwa ga wani aiki da zai faru ko ya faru ko yake faruwa a wani lokaci. Sai ya ce wal harfu, shi kuma harafi, kullu lafazin, shine dukkan wani lafazi, la yuzhiru ma'anahu, wanda baya iya bayyanar da ma'anarsa kamilan a cike, illa ma a gairuhu, sai in an haɗa shi da wani, to shine harafi. In an tambaye ka mai harafi, sai ka ce harafi yana nufin duk lafazin da shi kaɗai ba zai iya ba da ma'ana ba sai ya shiga cikin jumla. Kamar me kenan? Kamar irin lafazin fi, ala, man, min, lam, lan, hal. Kaga duk wannan lafaza ne wanda duk wanda ka ɗauka shi kaɗai ba zai baka ma'ana ba. Kawai mutum ya zo ya same ka ya ce hal, kaga bai tambaye ka komai ba, ya ce maka dai hal. Ko mutum ya zo ya same ka ya ce maka ala. Duk malam ya ce waɗannan lafaza ne waɗanda su kaɗai ba sa iya ba da ma'ana, sai an haɗa su cikin jumla suke ba da ma'ana. To wannan ita su ake kira harafi.
Dan su kaɗai ba sa ba da ma'ana. Da haka dai a taƙaice wannan shine ya kawo ƙarshen wannan babi da muka karanta na ajza'ul jumla. Duk wanda yake son ya ringa bibiyar wannan karatu namu da ire-iren karatun da muke na mustalahul hadis, wato ilimin da ake tantance wato hadisai da ifai da sahihai, yanda zaka gane ya ake gane hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ko karatun larabci, ko karatun wato tauhidi, ko karatun hadisi, ko karatun kaza, ko irin waɗannan karatun. To duk wanda yake son ya ringa bibiyar irin waɗannan darussa da muke yi cikakkun su, a yi shi da su, ya fahimci ilimi, ya zama ɗalibin ilimi, to ya ringa bibiyar mu akan wancan channel ɗin ko wannan channel ɗin mai suna Addini da Rayuwa Kano TV, gashi nan akan YouTube. In ka je YouTube za ka ga channel ɗin mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Wannan channel ɗin in kai searching ɗinsa sai kai subscribing, za ka iya ganin karatuttukan da muka yi tunda ba mai nisa ba ma. Wannan darasin bai wuce na uku ko na huɗu ba, sai ka bibiyo ka zo a fara da kai don ya zama cewa kana gane komai. Ko kuma ka bibiyi sauran littattafan da muke yi, ko kuma abubuwa da muke ɗorawa da suka shafi rayuwa kamar koyon sana'a, koyon kaza, koyon kaza, koyon kaza, koyar da zamantakewa, zaman aure kaza da sauransu. Don haka dai a taƙaice wannan samfur ne na irin karatuttukan da muke yi a cikin wancan channel mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Masu buƙata za su iya zuwa su shiga insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaban, barka da zuwa. Yau dai gashi ka samu kanka a wannan babban channel da kake jin labari, mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Danna subscribing da alamar ƙararrawa. Za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.